Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da warhaka, sannunku. Don Allah ga wani sirri. In dai maƙiya ne suka sa ka gaba ko suka tasa ki gaba, don Allah a gwada, amma fa kar a wuce kwana 7. Kuma wuce kwana 7 ɗin. Amma don Allah duk wanda ya yi duk abin da ka gani ko kika gani, don Allah ku yi commenting ko kuma ku sanar da ni a message ta Facebook don Allah. Saboda ni na san abin da na gani. Allah ku gwada, ƙafa 1000 ne za ku yi shi kowane rana na kwana 7, kuma insha Allahu za ku sha mamaki. Wannan addu'an shine Rabbi inni maglubun fantasir. Rabbi inni maglubun fantasir. Shine addu'an da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi a lokacin da yake neman agaji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya sanar da mu a Alkur'ani a cikin Suratul Qamar aya ta 10, inda Allah ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Idan muka duba fasarar inda Allah ke sanar da mu, ya nuna cewa Annabi Nuhu ya kira Allahnsa, ya kira Ubangijinsa. To tunda Ubangijin Annabi Nuhu shine kai ma Ubangijin naka, to kai zaka ce Rabbi inni maglubun fantasir. Ban san ko kun fahimci abin da nake nufi ba. Amma ko ma menene, in dai kina da maƙiya, kana da maƙiya, sun hana ka sakat, sun addabi rayuwanka, sun takura maka, sun kai, ko ma menene, in dai maƙiya ne suke addaban rayuwanka, ka yi wuridin wannan, ka yi sallah raka'a biyu ko ki sallah raka'a biyu, sai ki ɗauki carbinki ko counter ɗinki, ki dai yi wuridin wannan ƙafa 1000 insha Allahu na kwana 7. Kina rabbi inni maglubun fantasir, kina rabbi inni maglubun fantasir. Insha Allahu za ki ga yadda Allah zai da maƙiyanki. Kar ku manta yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 950 yana kiran mutanen shi da su zo su yi bautan Ubangiji. Ƙarshe sun yi masa abubuwa daban-daban, sun kira shi mahaukaci, sun yi wannan, sun yi wannan, sun yi wannan. Amma daga ƙarshe inda Allah, daga ƙarshe da suka rinjaye shi, suka fi ƙarfin shi, suka yi galaba a kan shi, sai ya ce rabbi inni maglubun fantasir. Sai kuma dukan muka ji labarin abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu. Gabaki ɗaya duk mun san ƙissan Annabi Nuhu, mun san abin da ya faru da su. So insha Allahu idan kuka yi wannan duk za ku zo ku bar labari. Dan ni kan a gaskiya a lokacin da na yi ko, hayya, ina gaya muku abubuwan da na gani, dan ni har na ma wuce kwana 7 Alkur'an. Kuma Annabi Nuhu alaihi salam yana ɗaya daga cikin ulul azmi. Allah ya sanar da mu, kuma Allah ya nuna nagartan shi, Allah ya yabi Annabi Nuhu a cikin Alkur'ani, wanda Allah da kanshi ya nuna girman Annabi Nuhu da matsayinsa. In muka duba Alkur'ani a Suratul Imran, Suratul Isra da Suratul Saffat, duk za mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan Annabi Nuhu. Za mu dace, amma don Allah ku gwada wannan, za ku sha mamaki. Izini da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya yi a kowane lokaci, za ki iya yi a duk lokacin da kika ga dama, ba wai sai akwai specific lokaci da ya kamata ki yi ba ne, a'a. Kawai a rana kawai, ko da idan ma baki samu daman kin raka'a biyu da na yi magana ba, in kika idar da sallan azahar ko sallar la'asar ko magariba ko isha ko kawai haka dai kawai, sai ki ɗauki ki kina gaya ma Allah rabbi inni maglubun fantasir, irin kina sanar da shi an fi ƙarfinki, an yi waye waye naki, dan yana irin wannan addu'a yana ƙunshe ne da abubuwa da dama haka a jikin shi. To irin kina gaya ma Allah ya kawo maki agaji, Allah ya nuna isansa, Allah ya yi waye waye duka dai. A rabbi inni maglubun fantasir na ma'anan shi yana da girma sosai. So kawai idan an fi ƙarfinka, an zalunce ka, an yi waye waye, kuma kana son Allah ya nuna ya menene ya isar maka, to shine sai ki yi. Insha Allahu kuma za ki ga isar Allah bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Kuma wai kar a ce wai kawai don ka tsani mutum kawai ka ɗauke shi a matsayin maƙiyinka, a'a. In dai kawai ana zaluntar ka, ana zaluntar ki ko a ina ne, ko a wajen aiki, ko a wajen sana'a, ko a gida, ko ma ina ne, in dai ana fin ƙarfinka, ana maka zalunci, ana maka abun da bai kamata ba, ko da da asiri ne, ko maita, ko tsafi, ko ma menene, kana da arziki da a hannunka, aka yi sihiri aka raba ka da shi, to shine sai ka gaya ma Allah an fi ƙarfinka, ya kawo maka agaji, kuma sai ya kawo maka insha Allahu Rabbi.